Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku. Daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan. Za ku saurari labaran duniya domin sanin inda duniya ta kwana. Za mu buɗe labarin namu da ƙasar tarayyar Najeriya, inda ministan tsaron ƙasar, Janar Christopher Musa, ya ba da umarnin janye sojoji daga wuraren binciken ababen hawa da ke tituna a sassan ƙasar domin komawa yaƙi da 'yan ta'adda, inda ya ce 'yan sanda za su maye gurbinsu wajen samar da tsaro akan hanyoyin. Dama tun bayan rantsar da Janar Musa, wanda tsohon babban hafsan sojin ƙasar ne, ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za a ga sauyi a fannin tsaro cikin 'yan ƙanƙanin lokaci, yana mai alkawarin sake gina haɗin gwiwa tsakanin rundunonin soji da sauran hukumomin tsaron ƙasar domin haɗa ƙarfi da ƙarfe saboda yaƙar matsalar tsaro da ta dabaibaye ƙasar mafi yawan jama'a a nahiyar Afirka. A cewar Janar Musa, sojojin za su koma dasuka ne domin tunkarar 'yan ta'adda gaba da gaba da nufin murƙushe barazanarsu, yayin da jami'an 'yan sanda kuma za su mayar da hankali wajen tsaron cikin gida. Sai kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, ta amince da wani gagarumin gyare-gyare da ya ƙudiri aniyar rage tsadar tafiye-tafiyen jiragen sama a tsakanin ƙasashen yankin. A wata sanarwar da ta fitar a ranar Laraba, ƙungiyar ECOWAS ta ce taron da ta gudanar na watan Disamba na shekarar 2024 a Abuja, shugabannin ƙasashen yankin da kuma gwamnatoci sun amince da tsarin cire haraji kan sufurin jiragen sama. Sannan za kuma a rage cajin kuɗaɗen da ake karɓa na fasinjoji da tsaro da kashi 25 cikin 100, wanda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Janairu na wannan shekara, na shekarar da za mu shiga ta 2026. ECOWAS ta ce matakin ya biyo bayan shafe tsawon shekaru ana fuskantar rashin ci gaba a fannin sufurin jiragen sama na yammacin Afirka, wanda galibi haraji da cajin kuɗaɗe ya musu yawa. Sojojin Najeriya da kuma Ivory Coast guda 200 sun isa Jamhuriyar Benin a wani ɓangare na aikin tallafawa gwamnatin ƙasar bayan yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar a ƙarshen mako, kamar yadda ministan tsaron harkokin wajen ƙasar ya bayyana a jiya Alhamis. Yunkurin juyin mulkin ya girgiza Benin ranar Lahadi da ta gabata, lamarin da ya sa Najeriya da kuma Ivory Coast suka tattara dakaru domin tallafawa gwamnatin na farar hula. A halin yanzu akwai misalin sojoji guda 200 waɗanda suka zo ba da tallafi wa dakarun tsaron Benin a wani ɓangare na aikin kawar da gauron sojojin masu tayar da baya, kamar yadda Olusegun Agadi Bakari ya bayyana wa manema labarai a babban birnin Najeriya, Abuja. Wata majiyar tsaron Ivory Coast ta bayyana cewa ƙasarsa ta tura dakaru 50 a wani ɓangare na aiki domin tallafawa ƙasar ta Benin wajen ganin cewa an tabbatar da gwamnatin farar hula kuma tare da ci gaba da tafiyar da dimokuraɗiyya. Sojojin Sudan ta Kudu sun shiga yankin Heglig mai arzikin mai ƙarƙashin wata yarjejeniya da ba a taɓa ganin irinta ba a tsakanin ƙasar da kuma makwabciyarta Sudan, wadda ba sa ga maciji da juna, domin kare muhimman kayayyakin samar da makamashi daga yaƙin basasar da ake yi a ƙasar. An tura da sojojin ne a ranar Laraba bayan da ƙungiyar 'yan tawayen RSF ta ƙwace wurin mai muhimmanci a ranar 8 ga watan Disamba, inda ta tilasta wa sojojin Sudan da ke ƙarƙashin gwamnati ficewa daga kan iyaka zuwa Sudan ta Kudu, inda aka ruwaito cewa sun miƙa makamansu. Yarjejeniyar na da nufin daƙile ayyukan yaƙi yayin da faɗa ke ƙara ƙarfi a yankin Kordofan na Sudan, wanda hakan ke barazana ga babbar hanyar samun kuɗin shiga ga ƙasashen guda biyu. Majiyoyin gwamnatin Sudan sun bayyana cewa wakilan gwamnati sun tattauna da shugabannin Sudan ta Kudu tun daga farkon wannan makon bayan RSF ta shirya kan kai hari kan yankin na Heglig. An cimma fahimtar junan domin tabbatar da dakarun da ke fagen da kuma domin kaucewa saɓanin fahimta a tsakanin sojojin ƙasashen guda biyu. Daga can ƙasar Ghana kuwa, za ku ji cewa Ghana ta tasa ƙeyar wasu Isra'ilawa guda uku a ranar Laraba a wani mataki na mayar da martani bayan da ta zargi hukumomin ƙasar da cin zarafin wasu 'yan ƙasarta a filin jirgin sama na Ben Gurion, a cewar wata sanarwar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar kamar yadda ta fitar. Gwamnatin Ghana ta nuna matuƙar ɓacin ranta akan halin da 'yan ƙasar suka samu kansu a ciki, abin da ya sanya ta ɗaukar matakin na ba sani ba sabo, domin a cewa ba a bari a nuna mata sau biyu ta bari. Ƙasar ta ci gaba da cewa za ta ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen ganin ta kare mutuncin 'ya'yanta, haka nan kuma ba za ta bari 'yan wasu ƙasashen su wulaƙanta ta ba. A cikin wani saƙon jawabin da ƙasar Ghana ta fitar, ya ce ta gayyaci jakadan Isra'ila a ƙasar, amma ya kasance ya yi bulaguro a lokacin da ta neme shi.
A yayin da ɓangarorin biyu na Ghana da na Isra'ila suka cimma matsalar daidaito a tsakaninsu wajen amincewa da duba lamarin domin shawo kan matsalar tare da magance matsin lambar baki ɗaya. Sai kuma ƙasar Isra'ila a nata ɓangaren ta zartar da dokar hana sanya kallabi, wato ɗankwali ko kuma hijabi, a makarantun mata 'yan ƙasa da shekaru 14. Gamayyar jam'iyyun masu ra'ayin riƙau su uku waɗanda suka haɗa da OVP da SPO da kuma News sun ce dokar tabbatacciyar manufa ce da daidaiton jinsi, amma masu adawa da matakin sun ce sabuwar dokar za ta ƙara rura wutar ƙyamar musulmi a ƙasar, kuma hakan na iya zama abin da ya saɓa wa kundin tsarin mulki. A ƙarƙashin sabuwar dokar da za a haramta wa 'yan mata 'yan ƙasa da shekara 14 sanya hijabi ko kuma bukka, wato niƙabi, za a ci tarar iyalinsu da suka bijirewa wannan dokar. Hamas a nata ɓangaren za ta ci gaba da adana makamanta a ƙarƙashin wata ka'ida wadda ta haɗa da yarjejeniyar ta dogon lokaci da tura rundunar wanzar da zaman lafiya ta ƙasa da ƙasa akan iyakar Gaza domin hana sake ɓarkewar yaƙi da Isra'ila, in ji babban jagoran ƙungiyar Khaled Mashal, yana jaddada cewa maganar ajiye makamai ba abin da Falasɗinawa za su amince da shi ba ne. "Muna so a ba mu tabbacin cewa ba za a dawo da yaƙin mulkin mallaka na Isra'ila a Gaza ba," Mashal ya ce a wata hira da Al Jazeera a ranar Laraba da ta gabata. Mashal ya ce matakin ya biyo bayan yarjejeniyar tsagwaron ɗawainiyar Gaza da ƙara matsin lamba kan Hamas da ta miƙa mata makamai. Buƙatar ya biyo bayan Firaminista Benjamin Netanyahu wanda ya yi ƙoƙarin keta haƙƙin dokar da kuma matsayin da suka ɗauka a ɓangarorin guda biyu wanda Donald Trump ya shiga tsakiya. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya zargi shugaban Amurka da yunƙurin jefa ƙasar cikin ruɗani sakamakon hare-haren da ya kai wa jiragen ruwan ƙasar da kuma hallaka fararen hula. Trump ya sanya sunan shugaba Maduro a cikin jerin masu tallafawa ayyukan ta'addanci, duk da rahotanni da ke nuna cewa sun yi tattaunawa ta waya a tsakaninsu har sau biyu. Wasu rahotanni na cewa Amurka ta ƙwace jirgin ruwa mai ɗauke da tankan mai da ya fito daga ƙasar. Masu kallo, a daidai wannan gabar da za mu kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin wanda kuka saurara a taƙaice daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu duk inda kuke a faɗin duniya akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa ku tara a wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya so ya yarda za ku sake saurara mu ɗauki da labaran duniya. Haka zalika kar ku manta za ku saurari shirin Fagen Mata da misalin ƙarfe 10 na safiya gobe Asabar idan Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.